Alaikum warahmatullahi, yan uwa masu kallo, barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a wannan TV namu na Albayan TV ZFM, inda muke kawo muku shirin wato ziyarar makarantunmu a kowane mako. A halin yanzu muna Ma'ahad Aliyu bin Abi Talib littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan TV namu na Albayan TV ZFM, wanda muke kawo muku shirye-shirye ta kafar YouTube da kuma Facebook, wanda a halin yanzu, kamar yadda mun ka alƙawaranta muku cewa duk sati za mu dinga ziyartar makarantunmu na addini domin haska muna akan abin da ya shahi rayuwarsu da kuma ƙoƙari da kuma matsalolin da suke a ciki. Wanda a halin yanzu mun samu halartar wannan makarantar mai suna Ma'ahad Ali bin Abi Talib Litafizul Qur'anil Karim wa Dirasatul Islamiyya, wanda yanzu kai tsaye muna tare da shugaban makarantar wanda zai gabatar da sunan shi yanzu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko sunana Aliyu Mu'azu Muhammad, ana mini alkunya da Abu Ammar.
To Malam Aliyu Mu'azu Abu Ammar, ko me matsayinka ga ita wannan makaranta?
Wannan makaranta mai suna Ma'ahad Ali bin Abi Talib, matsayina gare da shi ne matsayi na mu'assisinta kuma shugabanta. Insha Allah.
To akar makalla, a matsayinka na mu'assas kuma shugaba a wannan makaranta, me ya takaitaccen tarihin ka ko ita wannan makaranta?
Na'am. To wannan makaranta a taƙaice tarihin kafuwarta, ta kafu ne da shawarar mahaifina, shine Mu'azu Muhammad. A lokacin ina jagorantar wata makaranta mai suna Ummul Qura. Na ji kuma kawai lokacin da karantawa za ta ɗan fita rayuwata, na ce na dai bari ma. An yi posting na daga ofis zuwa wannan makarantar. Na je ofis na ce da Allah canza mini posting, a dawo da ni headquarter, da cewa a dawo da ni ofis. Sai na je na samu mahaifiya na ce to gaskiya baba, ni dai karantawa na dai haƙura da ita saboda irin matsalolin da na fara ganin ina fuskantar su shine ƙarƙashin kwamiti nake. Kwamiti sun hana ni in yi duk abin da nake so in yi na wani cigaban makaranta, sai su hana ni. Don haka dai na dai haƙura ma, yanzu haka dai an dawo da ni ofis. Shine sai mahaifin na yake ce a ai ba za ka ba karantarwa ba, tun da ka riga ka saba da karantar wannan, me zai hana tun da kana ba da sallah a wannan unguwar ka nemi auren masallacin da ake ba da sallah ka buɗe ko da makarantar dare ce? To kuma gaskiya haka akai, na zo ina ba da sallah a masallacin Sheikh Jafar da ke nan Awala. Na nemi 'yan kwamitin masallacin da ce su ara mana masallacin, za mu buɗe makarantar dare. Mun buɗe makarantar dare a wannan lokacin da zan ce aji huɗu, ajin manya da masu bi masu da masu bi masu da ajin ƙasa. To cikin taimako Allah da ina jin makarantar bata shekara 2 ba, muka nemi ya kamata ce mun san mata bagiren da za ta zama ta hita daga cikin masallaci din. To mun ɗan yunƙurin dai zuwa wasu wurin wasu manya haka don neman ko su ara mana gida ko su ba mu haya. Muka zo wannan wurin da kuke gani inda yake yanzu a matsayin take nan ciki din. Muka nemi wurin na Mujtaba Isa ne. Muka je wurin shi muka ce ara mana, ce gaskiya ba zai ba da aro ba. Amma dai da wadawa muka sani, muka faɗi cewa mun san akwai Kadi Umar Shi'ito yana kusa gare mu. To shi kuma da ke aboki ne ne, sai shi to mu je mu ga shi Kadi Umar Shi'ito din mu ce ya gan shi. To mun zo mun ga Kadi Umar Shi'ito, muka faɗa mai cewa ga abin da shi Alhaji Mujtaba Isa ya ce, ya ce ba matsala. Wansa hake dai kawai sai ga takarda an rubuto da cewa wannan filin an ba makaranta shi kyauta, ya ba da shi matsayin wakafi. To cikin taimakon Allah dai aka zo aka fara neman taimako na mai bulo, mai kuɗi, aka fara gini. Ana cikin haka shi kuma shi Kadi Umar Shi'ito ɗin shi kuma sai ya ce a bari shi kuma sai an ga iyaka inda gudun ruwan shi ya tsaya. Ya ci gaba da gina gasa kuma har aka kai an rufe ta. To kafin a rufe ta ɗin ne akwai bawan Allah da Allah albarkace shi da wani gida, Alhaji Muhammadu Zurmi, ya kira mu ya ce mana to wannan gidan nashi yanzu wancan inda kuka fara zuwa muka yi, to ya ba da shi wakafi ga mahaifan shi, mu dawo nan gurin. To kafin a gama ginin wannan sai muka koma can gurin. A cikin can wurin gaskiya to can da kuka gani ta cikin wadda su yara suke ce mata makarantar tsohuwa, domin ana ce wannan makarantar sabuwa, wacce kuma ana ce mata makarantar tsohuwa. To a can wacce makarantar tsohuwa din, a nan gaskiya muka fara Assasa karatun a rana na Islamiyya a wannan lokacin. Duk lokacin ta dare kawai muke, muna fara ƙarfe magariba mu tashi ƙarfe 10 na dare. To da muka samu wannan gidan, sai muka buɗe ɓangaren Islamiyya ɓangaren rana. Idan an zo karatu, in masu Islamiyya sun tashi, masu karatun dare su ci gaba da su kuma har wancan lokacin da aka saba. To da ƙarshe dai kuma sai muka zo muka ce dai mun ma haɗe dai ɓangaren Islamiyya da ɓangaren hadda ɗin, duk wanda yake nan wurin zai ɓangaren hadda kuma zai ɓangaren Islamiyya. Sai zama ba mu da ɓangare daban na Islamiyya, ɓangaren tahfiz daban. A sai zama in ka zo nan kana Islamiyya kuma kana tahfiz, har kuma Allah subhanahu wataala ya kawo mu cikin wannan lokacin an gina nan wurin, muka yi walima ta farko, sai muka tare a nan wurin. Wannan shine a takaicen kafuwar wannan makaranta.
To kamar lokacin da kuka fara, ɗalibi nawa gare ku?
To gaskiya wannan makaranta tana da kusan tarihin da ba kowace makaranta ce take kafuwa da irin wannan matsakani da Allah. Domin za ka je wata makaranta an ce mun fara da ɗalibi 10 ko ɗalibi 20. Magana gaskiya, wannan makaranta mun fara ta da ɗalibi 128. Ƙwarai kuwa.
Zuwa yanzu kuna da ɗalibi nawa?
To a zuwa yanzu muna da ɗalibi 480. Wanda wannan taciya ce, don yanzu haka wannan list da ake ganin wurin list ɗin ɗaliban ne yanzu na wani gaba ɗayan su a aji aji. Wanda ma nan taciya ce bayan irin abin da makarantu suke fuskanta, irin yau an cire wani, gobe an kawo wani, an rage wani, to wannan shine har suka kai ga wani. Amma mun kai lokacin da ga sama da kusan ɗalibi sama 600 gaskiya, ƙwarai kuwa, insha Allah.
To daga lokacin da kun ka fara wannan aiki zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori ne kun ka fuskanta a cikin waɗannan makarantu na da tsohuwar da sabuwar?
To alhamdulillah, ai wannan yara suke ta tsohuwa da sabuwa, ai makarantar guda ce yawa, don Ali Mu'azzam guda ne shi shugaban nata, kuma malam ma ɗaya ne. In malami na da aji nan kuma yana da aji can wurin. Yanzu kamar yanzu da kuka wuce kun isko wani malami daga nan ya tashi ya tafi can, yana da aji can wurin. Wanda ku to nasarori gaskiya alhamdulillah, shi ma har yanzu dan kamar da nake cewa din, wannan makaranta gaskiya jaririya ce kusan cikin kusan Tudun Wada. Magana gaskiya kannanta ba su da yawa, don kusan uwaye gari da cikin Tudun Wada. To amma cikin taimako Allah yanzu dai muna da shekara 10 da asasa wannan makaranta. Mun fara ta ne 2011, yanzu shekarar makarantar 10. Shi dai ɓangaren abin da shahi nasara na tun daga haddata da ɗalibai, to wannan alhamdulillah. So shi wannan yan kace mini adadin ɗalibai na muka haddata, tsakanin da Allah ba zan iya cewa ga adadin ɗalibai ɗin ba gaskiya. So mun samu nasarori gaskiya da dama ta wannan ɓangaren abin da shahi haddatar da ɗalibai. Sannan muna participating din musabaqat, irin musabaqatun daga ta islamiyoyi har irin wadda ake irin ta su masu irin ramadaniya, akwai masu irin ta akhir sana, irin ta Daru Arqam, akwai masu irin su kuma fes Muharram awwalu sana ta hijiriya wadda ake a nan gidan Cindu. To kuma gaskiya cikin taimako Allah alhamdulillah, da wahala akwai irin wadda ake ta Shehu Bakawai, Ibrahim Shehu Bakawai. To akwai dai gaskiya musabaqat wanda ake gabatar waɗanda muna participate din su, kuma cikin taimakon Allah gaskiya muna samun nasarori da dama. Daga ciki kuma akwai ita musabaka wadda aka sani ta gwamnati, tun daga ta ADC har ta local government har ta jiha har ta ƙasa, wadda cikin taimakon Allah gaskiya daga lokacin da makarantar ta fara halartar musabaƙoƙi ba a taɓa samun gaskiya wata shekara ba wacce daga cikin wannan makarantar ba a samu wakilci ba. Gaskiya in ba na ADC ba za a samu na local government, in ba na local government ba za a samu na jiha, wanda har ma mun kai ga har muna samun har na ƙasa, wanda a wannan shekarar ma cikin taimakon Allah subhanahu wataala a cikin wannan makaranta aka samu wadda ta yi gwarzo shekara hizi 60 da tafsiri, wanda kuma ta yi da riwaya ta riwaya Khalaf, kuma asalin riwaya Khalaf ɗin da ba Shaɗibiya wacce wadda aka saba da ita ba, ta ce da Hamza, riwaya Khalaf ce an Hamza, amma min tariqi tayyiba, ba daga tariqi Shaɗibiya ce ta yi ba.
Na'am, to kasancewa kuna samun halartar musabaka, ila in ce ta Qur'ani kawai, ban sani ba sauran musabakoki da aka yi irin na hadisi da wasu ilimoma, kuna halartar su?
Gaskiya.
Ta illa da kuka gani ta ziyartar waɗannan musabaka ɗin na irin hadisi, fiqh da sauransu?
Gaskiya ba wata illa wacce muke gani, wadda ma dai gaskiya asali da wahala a gayyace mu ke zuwa. Magana gaskiya ban ma taɓa samun da gayyata ta musabaka ta hadisi ba, gayyata mu ba. Ba wata illa gaskiya wacce muke gani. Ille hasali ba ni kusan daga cikin abin da ka sama ina tura ɗalibi musabaka cewa ita ce kusan ƙashin bayan karatun shi. Don haka da za a ci a gayyace mu ta hadisi za mu tura su, don shi mun san insha Allah ɗalibi shi ma zai san wani yanki na abin da mu nan ba dole bana ce mun koyar da shi a cikin wannan makaranta din ba.
Kasance kuna halartar musabakoki da kuma nasarorin da kuke samu a wannan makaranta, kowane tsari ne kun bi ta samun irin waɗannan nasarorin?
To alhamdulillah, shi tsari na hadda Alkur'ani mai girma, kusan magana gaskiya zan iya cewa a da akwai tsari wanda za mu ce kusan dukkan makarantu suke akan shi. To amma Da tsarin zamani kuma ya zo, sai aka goce mu wancan tsarin, aka mai da shi kamar matsayin tsari na da. Amma maganar gaskiya, wancan tsarin na da, da za a dawo da shi, da ya amfanar.
Ya tsarin yake?
To ai da yake kare tambayan namu ne yanzu nan wurin. Eh, tsari na da gaskiya shine kusan tsarin duk wanda ya karatun gida ya sani cewa yaro ba zai fara hadda ba sai ya san menene baki ma, ya san wasali, sannan ya san tayarwa, sannan ya iya rubutu, sannan ya iya karantawa da kan shi, yana abu da inda bai kai ba ya karanta. To sai aka ga cewa wannan kawai ya zama local, ya zama tsoho ne, sai aka aje shi. Sai zamo yanzu kana a ganin yaro ya kai hadda hizb 20, amma kana buɗa mai wani inda bai kai ba ya kasa karanta maka shi. Ƙwarai kuwa. To yanzu an kai ma ga zaka iya ganin wani ma na iya haddace wani yanki na Alƙur'ani, kusan rabin ma Ƙur'ani, amma da zaka ce karanta wani ɓangare, in ba a karanta mashi ba, ba zai iya ba. To wannan shine gaskiya Allah da ke gashi wannan abin da wanda kuma
Yanzu kuma kuna kan wanga tsarin ko kuwa kuna da wani daban?
To ka ci gaba na kuma ba mu kai ƙarshen wancan da wanda aka ce muna abin nan da kuma cikin tambayar din ne. Haka ne, gaskiya a yanzu haka muna cikin wasu gyare-gyare wanda muke, domin kusan duk muka je hutu muka dawo, a dukkan irin ƙarshen shekara haka muna canza tsari a makaranta. Wani lokaci zan ba malamai tsari ne kawai su je su ci gaba da yi shi, sai in ma ƙyale malami da irin in na bashi tsari ga yanda ya kamata cewa to yana sa nashi ciki. To amma yanzu gaskiya, magana gaskiya, a yanzu haka wannan magana muke da ku, muna akan tsarin da ni ne yanzu na wurin nake bin kowane aji. Zan shiga kowane aji in tsara karatun yanda za a bayar da shi da yanda za a ansa ta a kowace rana. In na bar wannan ajin, sai malamin shi kuma ya dawo. Wala Allah wannan malamin ne da na ce ya jaye wannan ajin zai dawo wannan ajin, wala Allah kuma wani malamin ne kuma zan canzawa. Shi wannan malamin in ya zo, to ba wancan kuma tsarin da ya sani ba ne. Yanzu wannan tsarin da na bashi shi zai yi. Yanzu haka da muke wannan magana ku, akan wannan tsarin muke. Na hita daga wani aji. Na'am, a'a, ba zancen
Ba mu ji adadin ajujuwan ku ba.
Yawa, eh, muna da aji 10 gare mu. Can muna da aji 5, nan muna da aji 5. Kwarai ko bai muna yawa ba. Ai abin da yake nan wani shine sadda zan shiga wani aji, alal akalla zan yi sati 5 cikin wannan ajin. To shi wannan malamin ai an tura shi wani aji kuma, ni kuma nan zan ci gaba da ba ban kula da wani aji sai kuma wannan ajin kawai. In na hice shi zan shiga wani. A yanzu haka na bar wancan ajin, na shiga wani aji da na sauka. Ajin farko da na fara na yi sati 5 cikin shi, na kuma kare, na miƙa tsarin ga malamin da na ba yanzu wannan ajin, yanzu shi ke gudanar da wannan tsarin. Yanzu kuma ina cikin wani aji wanda yanzu haka cikin sati na biyu nake cikin shi, wanda shi kuma wannan gyaran shi ne nake yi. So a taƙaice, a tsari wanda ya kamata kowane lokaci mai hadda ya kula da shi, ko da ita makaranta ko kuma shi ɗalibi, zan ba da wani shawarar ne ga ma mai hadda ɗin shi karan kai ne da wanda kuma hadda yake bayarwa. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda ya kamata tabbas mutum ya kiyaye su inda tabbas yana son hadda Alƙur'ani, kuma haka shi malami ya kiyaye wa'annan abubuwa inda yana son ya haddatar da yaro a cikin lokaci. Shine tun farko a san wani lokaci ne za a ba yaro hadda, kuma in kai za ka yi hadda, ka san wani lokaci ne za ka ɗebe kanka wanda za ka yi hadda, sannan ka san ranakun da za ka yi hadda, sannan ka san me za ka zanki haddacewa. Idan ka kiyaye wa'annan abubuwan guda uku, to ka ƙara da matsalar hadda. Wani sha'irin yanda malami zai ba da karatu ko ya ansa, kowace makaranta tana da iya tsara makanta shi. Sai dai ni abin da nake yi shine, a tsarin da nake a kan shi, wanda nake ba yaro hadda akai ne, in wanda nake makaratu ne, shine zan karanta. In misali yanzu wancan ajin da na baro suna karanta rabin shahi da safe, in na ba su rabin shafin nan kuma kwata-kwata daga bakin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ne na gama ba su shi. Kuma in Allah da kowa kuma ya iya wannan rabin shahi din. Abin da kawai za a daga wannan lokacin har a je istiraha a dawo, muraja'a ce za su zanki ta wannan rabin shahin da na ba su. Haka za a yi shi har zuwa ƙarfe 3. In 3 ta zo kuma, malami yana da damar ya bincika karatun yayi ko bai yi ba. In yayi zai anshe shi, in bai kuma za a ci gaba kuma da yin shi. Muna da lokaci na bayan sallar magariba zuwa lokacin tashi, shi kuma da lokacin ne za a sa kowane kuma yaro ya zo ya ba da karatu shi. Don haka kullum dai za a ba yaro karatu, kuma kullum sai ya bayar da shi. Ba a bashi yau ba sai banda gobe, za a ba shi yau. Don haka mu a tsarin yanzu da muke nan wani shine kullum ana ba da karatu kuma kullum ana karɓa. Wannan shine takaicen tsari.
To masha Allah, muna godiya akan wannan. Kamar me yafi burge ka a cikin aikin ka na wannan makaranta?
To da yake na ji ka ce, ban sani kila ko wannan ce tambaya ta ƙarshe kuma akwai wata nan gaba ba.
To mu dai je zuwa.
Eh, abu kuwa magana gasa shi ka abin da ke burge ni kan abin da shi harka ta harkar karantarwa kuma ta Alƙur'ani mai girma, tsakanin da Allah ita ce wadda ina ganin in mutum ya iya kai shi gyara niyyar shi, gyara tsakanin shi da Allah, to ba shubha cikin ta. Ma'ana ina jin daɗin cewa tabbas yanzu in na tsaya na kalli ɗalibai, wancan in ban karantar da shi ba, na karantar da malami ne.
Ina jin daɗin haka, kuma sai in ga in Allah ya yarda, idan Allah bai ansa ta hannun wani ba, zai karɓa ta hannun wani. Wannan sha'awa ce ta sa, kamar da ka gani dai, ina ganin kama ɗan tsohi mani, ni ma matashi ne. Kuma wanda in yanzu misali ba don ganin sha'awa karantarwa ba, in na ce kila in kama harkar duniya mai ɗaya duniya ɗin, na yi karatun zamani kuma na yi na addini, wanda insha Allah zan iya barin wannan hanya in koma can wurin. Amma da tsakanin da Allah, wannan hanya tana burge ni sosai sosai, ta yadda duk mai tunani mai tunani, ta yadda duk yanda nake fuskantar challenge na matsaloli da nake fuskanta, irin bacin rai ko daga ɗalibi ko daga mahaifin ɗalibi ko daga mutanen unguwa, nake watsar da su don ɗaya ganin cewa tabbas wannan hanyar ta mani ita ce da ina sa ran in Allah ya karɓe ta gari matsayin ibada, to insha Allah lahira kila sai na samu hadda ɗan canji. Haka nake kwata ga Allah subhanahu wataala. Haka nake sa ran insha Allah, Allah sa cewa in ja wasu numa in tunkuɗa su aljanna.
Sai kuma mu dawo ɓangaren matsaloli kamar yadda ka tambaya kafin mu tambaye ka.
Na'am.
Waɗanne matsaloli ne kuke fuskanta a cikin aikin karantarwa?
Na'am. To alhamdulillah, matsaloli dai zan ce ni ko in ce mu ko in ce makaranta tana fuskanta duk irin matsalolin da dukkan sauran makarantun islamiyya suke fuskanta. Mafi yawancin matsalolin da iya cewa muna fuskantar su, babban matsalar ba ta yi rashin uzuri ba daga ɗalibi ko daga mahaifan ɗalibai ba. Wannan matsalar dukkan malamin islamiyya tana cutar da shi. Na wace in cewa tana ci mana tuwa ƙwarya, tana cutar da duk malamin islamiyya, matsala ta rashin uzuri.
Kamar ya kenan?
Yawwa, wato daga cikin rashin uzurin da muke fuskanta ga ɗalibi ko kuma ga iyayen ɗalibai, wanda a da ba a samun irin wannan matsala, kuma wanda yana daga cikin abin da ya sa karatun mutanen da yafi namu na yanzu albarka. Malami na da kima a fuskar uwayen yara, wannan zai sa ya kima a fuskar ɗalibai. Yanzu kuma ɗalibai da kima a fuskar uwayen yara, wannan kuma sai sa bai da kima a fuskar su kansu yara ɗin.
Shi malami.
Shi malami, amin. Ƙwarai ko. To wannan tsakanin da duk malamin islamiyya ya sani. A wani ɓangaren nake ƙirga shi da cewa matsaloli daga gare mu ne, a wani ɓangaren kuma tsakanin da Allah, a'a, rashin sanin daraja abun ne. Wani lokaci ne wanda mun kai ga an fifita wani yanki wanda bai kai ga wannan ba. Rashin
Amma me ya haifar da ka kira shi da matsalar daga malamai?
A'a, eh, yana ce wani ɓangare ba.
Wani ɓangare.
Eh, abin da sana ce wani ɓangaren daga malamai ne shine akwai malaman da tsakanin da Allah sun kaskantar da kansu ko suna kaskantar da kansu ga uwayen yara. Zaka isko wani malami tsakanin da Allah koke ne me ko isa shi zuwa ga Allah, to sai isar da shi zuwa ga wasu uwayen yara. Don haka sai ya kai ga shi uban yaron nan tun yana ganin malamin nan da kima har ya kai ga kima ta zube. Wani malamin da gaske ne, tsakanin da Allah da gaske ne ya kawo uzurin shi ka korfe shi wurin mahaifin nan, wani kuma ƙarya ce ya mai da abin kawai dai biɗa. To sai zama Muhammad su uwayen yaran sun kiyaye wannan abin daga sauran malamai, cewa da an ga da an ji malam ya ce assalamu alaikum, to ki tsayan ma san abin da ta yi da shi. Wannan kasa shi malami in ya zo gidan yana ganin ɗalibin shi zai tambaye shi, babanka na nan? Eh, yana nan. Ɗaya misalan sai ɗalibin ka zai ce shi baba kwana ya kai. Kuma sai da yake ce baba kwana ya kai din wasa ta yake bi ma kula ce yanzu malam ba ne, don me yasa abin da kawo shi wurin baba ne? Don haka ma kana ganin baba kwana ya kuma ba tare da shi kawai sai buɗa ya tafi a tai.
Kenan ba girmamawa.
Ba girmamawa, yauwa, saboda shi malami ya riga zubar da mutunci ne. To wani kuma zaka su malam bai da wannan, bai damu da maganar mahaifin yaro, abinda kawai yake a makaranta kawai yana nan tsakanin shi kawai ɗalibai, ƙarshen wata an yi kawai menene aka ce an sama yaro ya biya, shine kawai biya, baya da wannan alaƙar. To amma saboda su kuma uwayen yaran an riga an sanya masu ganin ƙarancin wanga abin, wai tunanin su ba a samun duniya da shi, za ka ba su ganin shi da wata kima. Sai ga irin yanda in yanzu misali ɗalibi ya zo nan wurin ya je gida ya ce malam ya min kaza, ba wannan uzurin, ba a zuwa a bincika makaranta me yasa an kai hakan. Mu ɗauka misali, ƙwarai ko, mu ɗauka yanzu misali ɓangaren biyan kuɗin wata. Za ka isko wani yaro wallahi ko makaranta bai zo ba, amma da ya kawo kwana ya ga ya an kai kuɗin wata, kawai sai kwana sai koma gida. Da ya koma gida ka ce an kai korona an kai kuɗin wata, alhali malamin ko gani ne bai yi ba. Ni na wani ta faru gare ni, ina gida an kai min ruwan wanka, ko wankan ban shiga ba, kawai sai ga waya ta wani uban yara kira wani, ina ɗauka, an taɓa na kuɗin wata. Na ce ah malam, ka san ba da ka san da haka magana ba malam Aliyu ba ne. Na ce Aliyu Ma'azu ne. To yara sun zo daga zan su makaranta ka koro su. Na ce ni da sun ya ce imana an taɓa na kuɗin wata. Na ce da wa da ne? Sai ce da wani da wani ne. Na ce to, sai na kashe wayar. Ina zuwa sai na kira mai An sa kuɗin wata, na ce ina wani da wani ga sai ce ga su wani kai ku tashi koma gida. Suna koma gida kawai sai ga ya zo. Mana an taɓi na kuɗin wata? Na ce ka tambaye su ka jiya na taɓa an sa kuɗin wata gare su? Ni ka an sa kuɗin wata? Sun kai shiru. Na ce sannan ku da kun ka ce an kore ku, kai ka ce sun ci ni, ni kore su, kun gani na makaranta? Sun kai shiru. Sai kama yan kalle kalle. Sai ce ka tambaye su mana shi na shi sai da aka magana hawa wanka ma wannan ta yayi. Sai ce ba kun ci shekoro ku ba? Sun ka ce a'a, mun kawo bakin titi ne kayan mu tsallako, sai mun ka tambaye sai ka ce kuɗin wata. To nan na daga cikin matsalolin duk malamin islamiyya ya san wanga abin na cutar da shi. Yaro zai zo kai tsaye huɗu abin da ba haka nan ba. Wanda yanzu haka akwai wani ɗalibi wanda aka kawo satin da ya gabata, na ce gaskiya ba mu ɗauka irin don ya balaga.
Ya girma.
Eh, sai ce daga wuri kaza ce da ke shi. Abin da kuma sun ka ce da ke shi ta wannan shine duk ya faɗi magana yan sun ka je makaranta su ƙarya ya kai. Sai na ce to tsakanin da Allah wanga abin da kun faɗi kawai zai sa an shi yaron. Saboda mi kuna bi in ya faɗa maku kuna bi kuma haka ganin shi ƙarya ba malamin ba. Wanga ɗaya zai sa ko da bai zauna ta makaranta ba ya anshe shi. Da uwan yara na irin wannan uzurin, sai ɗalibi ya zo ce an mai kaza ko an ce mashi kaza, su biyo makaranta su tabbatar da haka na abin da yake karatun islamiyya ne. Nan za akwai maka yaron tarbiyya, amma tun kai nan wurin saboda ba tarbiyyar wasu uwayen a gaban su ba, a'a, sai zama yanzu competition aka yi uwayen yara, ina aka hadda alqur'ani, ina aka yi ko ina hadda, ba ina aka yi ko ina ba tarbiyya ba.
To nan cikin magana ka ta matsaloli na ga ka ɗan tsakuro cewa an kama wani yaro sai ka ce baka ɗauka ta ya balaga. To kenan ita makarantar ba ta ɗaukar yaron da ya kai irin wannan matakin ne?
Magana gaskiya da asali har kusan mazan aure muna hulɗa da su, muna ɗaukar su karatu, mu masa karatu. Sai zama gaskiya wa'annan wa'anda muka taɗa sun balaga, kusan dukkan islami su ne tarnaƙi gare su. Akwai wani yaro wanda ba zan mance ba, ni game da baba ne, kawun shi ne kana ina da sai ya ce mani wai ashe wani makarantar ka? Ni ce i lalle ya bari. Sai ni ce amma ya faɗa maka abin da ya sa ban makarantar? Sai ce i, wai ya ce malam kawai shikenan haka nan makaranta ba a soyayya. To na masa sai muka gano to kenan wasu daga cikin irin wa'yan ga ɗaliban kila tun bisa hanya ya saba ganin ta, don haka sai ya zo ya fahimta to ila ma hajar ilaihi, sai zama kawai makarantar da ya zo din ba Allah ya kawo shi ba. I a wai muna tun yanke hani, to ina ma yanke hani din, to nan wani yuhibbu hani, eh, da wata yana da yake soyayya da ita ba shi din ne ƙwarai ko. To wannan gaskiya sa muka ganin cewa duk yaron da ya kai wani lokacin da zai mana wahala, gaskiya ba mu ɗauka te.
Kenan duk waɗannan matasan da nika gani a cikin makaranta.
Gaskiya mafi wanda za ka gani wannan ya balaga mafi yawancin su gaskiya, don akwai wanda nan kila tun ma ana zuwa da shi ne tun bi masa wando.
Bangaren mata fa?
A ita mace gaskiya ba mu da matsala gaskiya ga mata, saboda su abin da sa muka ɗauka kowace daga cikin ba dai in mun fahimci cewa tana da wata matsalar da tana ɗarsuwa ga sauran ɗalibai ba, ba mu da matsala, saboda masa ita duk komai an kai dai ɗan lokaci ne ita. Kila sai ma za ka ta yan budurwar mace wala Allah kila an masa mata rana, ba matsala ita wannan gaskiya.
Ɗana ne ta wuce.
Yawa ɗana kawai za ta yi ta wuce wata.
To daga ƙarshe dai malam, meye kusan in ce burin da kuke son ku cimma a cikin wannan aiki naku na karantarwa?
To tsakanin da Allah bana ce ba cewa in ce mun cimma wannan burin, amma kuma zan iya ce haka nan gaskiya. Wanda alhamdulillahi da za ka yi zagaye ga dukkan makarantun islamiyya, za ka tambayi dukkan malamin da ke tura ɗalibi ne zuwa musabaka menene hadafi ne. Wallahi babban abin da kowane ya kasu ya ji an ce tun daga ADC ɗalibin shi ya na ɗai, local government ya na ɗai, jiha ya na ɗai, ta ƙasa ko da bai ɗai ba, inda an ce da ya jiha ta yi, to wanga abin alfahari da kuma jin daɗi ya isa gare shi. A ce ɗalibinka tun daga hizib 2, hizib 10, hizib 20, hizib 40, 60, har 60 tafsiri. Magana gaskiya wannan ba zan ce mun kai ƙarshen wannan ɗin ba, amma dai wannan daga cikin wanda alhamdulillahi mun cimma wanga makasudin gaskiya. Ta ɓangaren mata mun samu wanda muna fatan kuma in Allah ya kaddare nan gaba kila ɓangaren maza ɗin insha Allah za mu cimma wannan ɓangaren in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Kwarai ko, amin amin. Amin amin, akarbakallah. Wa alaikum assalam wa wannan halka sunanta halqatu Abi Amr.
Halqatu Abi Amr, wanda zan gabatar da shugaban makarantar ya sake gabatar mana da ajin, sannan mu saurari karatu daga gare su.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunan wannan halka din Halqatu Abi Amr, da yake makarantar aji 10 ne, kuma da tsarin sunan ƙurra'u guda 10. Ta fara tun daga Halqatu Nafi' Ibn Kathir, halqatu kai, ƙwarai ko, Halqatu Nafi' Ibn Kathir. To wannan shine Halqatu Abi Amr.
Kwarai ko, akwai Ibn Amir na can tun daga dai zuwa na wani har zuwa Yaqub al-Hadrami har zuwa Khalaf al-Ashir, duk muna da su aji 10. Duk ana samun, ƙwarai ko, insha Allah. Kwarai ko, saboda haka suna wannan halqatu Abi Amr, su ne masu haddat hizb 20. Wasu daga cikin sun kammala hizb 20 din, wasu ma sun kammala hizb 30, amma dai asalin shi ajin to tafiyar shi ta hizb 20 ce an ka fita insha Allah.
Mataki na nawa ne ajin, irin ɗaya, biyu zuwa koko dai kawai?
A wannan shine mataki na huɗu. Eh, ƙwarai ko, mataki na huɗu ne. Kwarai ko, domin akwai babban aji can wurin, sannan yanzu wannan akwai aji a Halqatu Hamza shine na biyu, sannan Ibn Amir shine na uku, sannan shi wannan shine Abu Amr shine aji na huɗu. Kwarai kuwa.
To Allah ya albarka wa wannan aji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Rahmatullah. To, muna tare da gidan TV na Albayan TV, waɗanda kuma sun kawo mana ziyara, waɗanda insha Allah yau kuma za a haska ku duniya ta gan ku. Malamai, sunan wannan ajin Halqatu Ibn Kasir, sunan malamar da ke jagoranta wannan aji ce Malama Hafsa Sani Tela. Kamar yadda muka ji cewa dukkan kowane aji da malami ne. To kuma wanga ajin, kamar nan cikin tsarin aji na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shidda. To kusan wannan shine kawai yake kan martaba ta takwas. Akwai na tara, akwai na 10. Sunan shi Ibn Kasir, amma daga tsarin karatu to shi a martaba ta takwas. Amma kuma cikin taimakon Allah Yawa, iya, suna shi annabi a tsarin qurra'u ba'i.
Maimakon ya zama na biyu.
To ga ɗan shekara 5 abin da yayi ƙasa ne. Kuma cikin taimakon Allah malama tana iya ka ƙoƙarinta. Yanzu haka da sun gama hizb uku daga Jinni zuwa Nasi, sun ɗauko Mulk, sun yi Qalam, yanzu suna cikin Haƙa. Duk wanda ka gani nan wurin insha Allah ba mu shakkun shi daga waɗannan hizbai guda uku ɗin, daga Jinni zuwa Nasi, kuma daga Mulk, Qalam, Haƙa yanzu suke cikinta. Ƙwarai ko. So, Ayman wa?
Ayman Aliyu.
Ayman Aliyu wa?
Ma'azu Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإنك لأجر غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ولا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ولا
Barakallahu fik. Masha Allah. Malamin da ka ji wannan, duk da kana jin bakin shi ba yana karatun haka nan sosai ba, shi kusan wannan ma kawar dai dakhil ne, dan kuce ne. Eh, kana ji, amma to duk kusan wanda zaka ji cikin wannan ajin, to shi wannan ma dan kuce ne, ba ma'ana wai asalin ajin su din ba ne. Irin dan shan miya ne haka ya zama yana cikin ajin, amma kuma kaji cikin taimakon Allah yana karanta.
Ado Audu.